Ba a taɓa ɓoye shi, amma baƙin ciki dole sai an ɓoye shi saboda mutane kar su gane kana cikin ƙunci. Ado Gwanja, mawaƙi na masana'antar Kannywood, ya yi aure. Yau aka ɗaura Ado Gwanja aurensa haɗe da shi da matarsa, wato Habiba. Yadda Ado Gwanja ya yi murna, yadda jaruman Kannywood suka cika guri suka hallara kuma sun taya shi murna sosai. Ga mutane da yawa ma sun taya wato Ado Gwanja murna ta bikinsa. Yanda Ado Gwanja ya fito nuna duniya cewa ya ji daɗin wannan aure da ya yi, saboda wannan matar tashi ta farko gabaki ɗaya bai ji daɗin ta ba, saboda abubuwan da take mai ne baya so. Ado Gwanja kuma kowa ya san mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Yayin da Ado Gwanja ya fito ya nuna duniya shi babban jarumi ne a masana'antar Kannywood. Yadda Ado Gwanja aka je ɗaurin auren Ado Gwanja, mutane da yawa sun halarci ɗaurin auren Ado Gwanja. Haka ya fito ya nuna duniya ya ji daɗin abubuwan da masana'antar Kannywood suka yi masa. Yayin da Ado Gwanja ya ƙara da cewa duk abubuwan da yake yi, masana'antar Kannywood ita ta fara tallafa masa. Yanzu kuma ya zo yin aure, masana'antar Kannywood ta je ta taya shi murna. Babban ɗan uwan mahaifiyarsa shine ya karɓi wato auren Ado Gwanja, yayin da suka ɗaura Ado Gwanja aure da shi da wato Habiba. Masu sauraro, ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ado Gwanja dai farin ciki da murna uwa ta kashe shi. Ya saki matarsa ta farko kuma yanzu ya auri wata. Ado Gwanja ya yi mamakin yadda mutane suka zo suka cika gurinsa domin taya shi murnar ranar aurensa, yayin da wasu suke cewa Ado Gwanja auren da ya yi bai kamata a ce saki matarsa ta farko ba, in dai ƙari zai yi ya kamata a ce ya gaya mata gaskiya zai ƙara aure, amma bai kamata a ce ya saki matarsa ba. Wasu kuma suna cewa Ado Gwanja abubuwan da ya yi ya dace. Wata ‘ya Ado Gwanja ya haifa a duniya, ya ɗaya tilo kenan, kuma yana ji da ita kamar ransa, yayin da kuma yanzu ya ƙara aure domin ya kai wa matarsa ta riƙe mai ‘ya. Masu sauraro, anan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa.